Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar da kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. To, kamar yadda na rubuta a title din bidiyon nan, nake magana kan cewa YouTube sun ƙara kuɗi. Menene Hausar da za ku ji na yi ta wani iri a matsayin kamar misali an ƙara kuɗi? To, kuɗin da aka ƙara shine mutane da yawa a baya suna yin YouTube, suna ganin kan cewa ai YouTube yanzu ba a biyan kuɗi sosai. Misali, in ka saka bidiyo sai ga kuɗin kaɗan. Ko kuma misali baka fara yin YouTube ba, wani sai ya gaya ma ai ba a samun kuɗi, sai ga mutane sun karaya. To, yanzu YouTube sun gyara abubuwa da tsare-tsare, da akwai tallulluka da yawa da kamfanonuwa suka karo, da revenue na YouTube ya karu, wanda misali idan da kana yin bidiyo baka samun kuɗi da yawa, amma me yanzu idan kai zaka ga idan misali da kana samun $1 a bidiyo ɗaya misali, to zaka iya ganin sa ya karu da $1.5 ko kuma $2 ma. To, duk ya danganta dai da irin content ɗin da kake da kuma irin bidiyon da kake yi. Mutane za su ce, me yasa ne wannan bidiyon? Abin da yasa ne wannan bidiyon, na san kan cewa akwai mutane a cikin mu wanda suke da sha'awar yin wannan abin. Wasu sun nuna musu ba a samun kuɗi sun haƙura, ko kuma wasu channel ɗinsu an fara biyan su kuɗi, amma me sun ajiye, suna ganin kuɗin bai kai yanda zai iya riƙe su ba. To, yanzu YouTube sun gyara tsari na biyan revenue. Za a ga kuɗi yanzu ya fi, an fi samun kuɗi a YouTube a yanzu akan a kwanakin baya da kuma watannin baya. To, da Allah mutanen da suke yin YouTube ya kamata a ce sun ƙara jajircewa, wayanda kuma ba su fara yi ba su ma da Allah su ƙara jajircewa, saboda mai idan har ka sami YouTube wanda ake biya, akalla dai zaka rufa wa kanka asiri. Ko kuma me, na san wani yanzu idan ya ga bidiyon nan zai samu sha'awa na son zai fara yin wannan YouTube din. To, da Allah kada mutum ya karaya, ko kuma wani labarai da jita-jita da za a gaya ma kan cewa YouTube ba a biyan kuɗi, zancen banza ne. Yanzu YouTube an ƙara revenue din ya gyaru, mutane suna jin daɗin yadda suke, saboda a da CPC din mu ma is very low. Abin da ake nufi da CPC, irin cost per click, irin yadda mutane suke kallon abubuwa, cost per click na ƙasashen Afirka yayi ƙasa. Sannan kuma yanzu idan ka duba zaka ga irin revenue per mille din yadda ake biya, RPM, zaka ga ba ɗaya ba ne da yadda ake biya a baya. To, ina fatan mutane za su mai da hankali su ci gaba da yin YouTube. Sannan kuma in dai kana da wani wanda yake yin YouTube, ka sanar da shi wannan bidiyon kan cewa revenue ya gyaru, mutum ya dawo ya ci gaba da yin YouTube, saboda wani na san ba zai ga bidiyo na ba saboda baya bi na, amma na san kana da YouTube, na san kana da abokanai wanda suke yin YouTube da sauransu. Kuma duk wanda yake yin YouTube ya san da kan cewa maganar da nake faɗa gaskiya ce, kuma yes, revenue ya ƙaru. To, da Allah ina fatan za ku sanar da mutane wannan bidiyon nawa. To, da Allah idan wannan shine kuma zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.